Ha ha ha, yaro bai san wuta ba sai ya taka zai ji zafi. Kuma dama an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. A ƙarshe dai Sadis Mahmud Buba da aka fi sani da Al'ajabin Zazzau ya janye takarar kujerar majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya da yake yi. Kafin mu duba wutar da abin al'ajabin ya hango yake ganin tafi ƙarfinsa ba zai iya kashe ta ba. Bari mu garzaya shafinsa na Facebook, inda a nan ne ya wallafa wannan saƙo. Wasiƙa ce ya rubuta ya aike ta ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kaduna, sannan kuma ya wallafa ta a shafinsa na sada zumunta. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine shafinsa na sada zumunta inda ya aike wasiƙan gashi nan ga shugaban jam'iyyar APC jihar Kaduna. Ya yi gaisuwa da cewa mai girma shugaba. Ya yi wasiƙan tasa take da cewa janyewa bisa raɗin kai daga takarar majalisar wakilai ta tarayya daga mazaɓar Sabon Gari. A cikin wasiƙan abin al'ajabin ya ce, da fatan za ku karɓi wannan wasiƙa a matsayin sanarwa a hukumance cewa na janye daga takarar kujerar majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya ta mazaɓar Sabon Gari. Wannan ba shawara ce na iya yanke ta cikin sauƙi ba, sai dai kuma ƙoƙarin sulhu da masu ruwa da tsaki da shugabannin jam'iyyarmu suka fara shine ya hanzarta ɗaukan wannan mataki. A saboda haka, bayan doguwar tattaunawa da iyalaina, abokan siyasa na da kuma masu ruwa da tsaki cikin babban jam'iyyarmu, na yanke shawarar cewa wannan mataki shine mafi alheri ga jam'iyyar APC. Na yi imanin cewa haɗa kai da kuma mara wa ɗan takara ɗaya tilo yana da matuƙar muhimmanci domin samun nasara a babban zaɓe da kuma ci gaban mazaɓarmu da ma jiharmu baki ɗaya. Ina miƙa godiya ga jagoran jam'iyyarmu mai girma Sanata Uba Sani da shugaban jam'iyyarmu na APC na jihar Kaduna da damar da suka bani na shiga tsarin tantance 'yan takara. Wannan tafiya ta kasance mai amfani sosai a gare ni, kuma ina matuƙar godiya da irin gagarumin goyon baya da na samu daga al'ummata da magoya baya na tsawon wannan tafiya. Ina sake tabbatar da cikakken biyayyata da jajircewata ga jam'iyyar APC. Janyewata daga takara ba alama ce ta rauni ba, illa wata sadaukarwa ce domin cimma muradun jam'iyya. Ina tabbatar muku da cewa zan ci gaba da kasancewa ɗan jam'iyya na gari, kuma zan yi aiki tuƙuru domin tabbatar da nasarar ɗan takarar da jam'iyya ta amince da shi da kuma nasarar jam'iyyar gabaki ɗaya a zaɓe mai zuwa. Ina roƙon magoya bayana da su kasance masu nutsuwa da kuma haɗin kai. Sa'annan ina buƙatar da su mara wa duk ɗan takarar da jam'iyya ta cimma tsawarar cewa shi ne zai yi takara. Ni ne Mahmud Sadis Buba daga mazaɓar tarayya ta Sabon Gari. Wai wai wai, to ai dama an ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Idan kuwa ka je gari ka ga kowa da jela, to kai ma ka nemi ko da jelar zare ne ka maƙala. Takarar da abin al'ajabi ya fara ya ɗauki hankalin Najeriya gaba ɗaya. Kusan duk Najeriya na daga cikin 'yan takara mafi ɗaukar hankali. Hakan ya sa waɗanda zai yi takara da su cikin sayar ruwa. To amma sai aka gwada masa idan ya san wata bai san wata ba. Mahmud dai ya ce shekarunsa 30 ne haɗa ɗoriya. Domin a biographinsa za ka ga an rubuta cewa an haife shi ne a 1995. To ashe Mahmud kam bisa ga dukkan alamu ya kwanta da ƙarya ne kawai ya raina ma al'ummar Najeriya wayo. Saboda an ji an zaƙulo takardunsa waɗanda suka nuna shekarunsa 16 ne kacal a duniya. Hasali ma an haife shi ne a ranar 27 ga watan Agustan shekara ta 2010. Kamar da kuke gani, wannan fasfot nashi kenan, za ku ga gashi nan Sadisu Mahmud Buba, an haife shi a ranar 27 ga watan Agustan shekara ta 2010. Sai kuma wannan katin ɗan ƙasansa ne, wato katin NIN ɗin shi, wanda shi ma gashi nan kamar da kuke kallo ga sunansa nan Sadis Mahmud Buba. Shi ma ga date of birth ɗin shi nan, an haife shi ranar 27 ga watan 8 ɗin shekara ta 2010. Baya ga nan ba a bar shi akwai ba, nan kuma kamar da kuke kallo certificate of birth nashi ne. Gashi nan za ku ga can saman gashi nan Hospital Management Board. An yi masa wannan certificate ɗin ne kuma a wani asibiti mai suna a Hajiya Gambo Sawaba Government General Hospital. Gashi nan kamar da kuke kallo, mother's name, wato sunan mahaifiyarsa, ga ta nan Maryam Sadisu Buba. Sai gashi nan sunan mahaifinsa Sadisu Buba. Sai kuma gashi nan sunansa nan Mahmud Sadisu Buba. Sai kuma ga inda nan muke magana akai date of birth, shi ma 27 ga watan 8 ɗin shekara ta 2010.
An yi ta yaɗa waɗannan document a social media, inda suka ƙaryata yadda ya ikirarin cewa shekarunsa 30 ne a duniya, yanda mutane da dama a social media ke ta cewa gaskiya ya raina musu hankali, wasu kuwa suka mai da abin kawai wani abun nishaɗi. Ko da iya wannan babban ƙalubale ba lallai abin al'ajabi ya tsallakewa ba, to amma ashe ba batun ma bai tsaya a nan ba. Tuni wasu 'yan jam'iyyar APC suka shigar da ƙorafi uwar jam'iyyar kan wannan batu. Nan da kuke kallo takardar shigar da ƙorafin kenan. Takardar ƙorafin mai ɗauke da kwanan watan 13 ga watan Mayun wannan shekara da muke ciki ta fito ne daga lauyoyin kamfanin lauyoyi mai suna Black Halsbury LP, waɗanda suka ce suna wakiltar ƙungiyar Samaru Layin Tsamiya Multipurpose Cooperative Society Limited, wasu mambobin jam'iyyar APC ne daga mazaɓar Sabon Gari ta jihar Kaduna. A cikin takardar, masu ƙorafin sun yi zargin cewa akwai saɓani da rashin inganci ga wasu bayanai da suka shafi shekarun Mahmud Sadis Buba, lambar shaidansa ta ɗan ƙasa ta NIN da kuma cancantar karatunsa. Suka ce waɗannan zarge-zarge da suke idan suka tabbata sun saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, kundin tsarin APC na shekara ta 2022 da kuma ƙa'idojin zaɓen cikin gida na jam'iyyar APC na shekarar 2026. Masu ƙorafin sun bayyana cewa sun shigar da wannan ƙorafi ne domin ƙalubalantar cancantar Mahmud Sadis Buba wajen neman tikitin APC a mazaɓar Sabon Gari gabanin zaɓe na shekara ta 2027. Kuma tuni takardar ta nuna cewa an riga an karɓi wannan ƙorafi, inda kamar yadda kuke kallo ga sanya hannu can an rubuta receipt, kamar yadda kuke kallo inda ke ɗauke da kwanan watan 13 ga watan Mayun shekara ta 2026. Wannan babban ƙalubale na biyu kenan da abin al'ajabi ya fuskanta. Sai kuma ƙalubale na uku, tuni dama masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ta APC a mazaɓar ta Sabon Gari suka zauna suka ce ɗan takararsu shine Sadiq Ango Abdullahi, ɗan majalisa wanda a yanzu haka shine mai ci, shine mai wakiltar mazaɓar ta Sabon Gari, kamar yadda shugaban jam'iyyar na Sabon Gari ya bayyana.
A jam'iyyar APC shine ɗan takararmu na reps, ɗan takara tilo muke da shi, haka ne? Shine ɗan takarar da mai girma gwamna ya ba fom ya amince da shi, Honorable Sadiq Ango Abdullahi. Shine ɗan takararmu a sanata kuma a reps. Kuma abin da muka faɗa, duk wani wanda ya sai fom ɗan jam'iyyar APC, ba mu hana kowa ba. Za mu fito, za a yi zaɓe, za mu fito ranar zaɓe, kuma za a buga primaries da yardan Allah. Dukkanmu nan za mu fito mu ja layi. Ni a samar ni zan fara shiga layin Sadiq Ango Abdullahi a matsayin shi na ɗan takararmu wanda muka amince da shi.
Shikenan dai takurungus, abin al'ajabi dai an riga an kwarfe shi, sai dai ya sake sabon shiri nan gaba.